Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita. Littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi, wanda Hauwan Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bishop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda sun gaya min da harshen Turanci zai tashi, amma sai na dinga murza tafin hannunsa. Da ƙyar na amsa musu da cewa to, sannan duk suka fita. Na kuwa dage goga masa hannayensa duka biyun, idan na yi ɗaya sai in sake in kama ɗaya. Kai sai ka ganni ma har kunne na na kai ƙirjinsa. Ni sam na ma manta da wai Yarima mijina ne. Wani ihu bayan hari zan ce kenan, saboda wai sai a yanzun nan na ji ina mungun son Yarima, amma kuma gashi a saman gado ya zame min ƙila waƙala. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Na samu wajen mintuna 30 a haka, wanda hakan ya sa na ji na karaya, sai kawai na kwanta a gefensa na dinga rasgar kuka, kuka mai tsananin gaske, amma ba wanda ake ihu ba, wanda gangar jikinka duka ne ke motsawa. Sama da mintuna 20 ina haka, wanda tuni har tunanina ya bani in bugawa anti waya in ce a zo a tafi da mu. Hannu na ji ya dafa kaina, ya ɗan motsa yana numfashi da ƙyar. Ne saurin ɗaga kaina saboda in ga waye ke taɓa min kai. Yarima ne ke kallo na yana murmushi. Ne wata irin sassanyar ajiyar zuciya na dinga murmushin daɗi, dan ma ina jin kunyarsa ne da tuni na tsalle a jikinsa. Na tashi da sauri na dawo saman gado, na faɗa jikinsa saboda tsananin murna. Sai kuma ya koma lallashi na. Ina jinsa yana faɗan kalmomin nan da harshen Turanci. Yasmin, do you love me now? Za ki iya sakin jiki da ni? Na ɗaga kaina wanda ke kwance a kusa da shi. Tabbas murnar Yarima ta fito fili da na amsa masa da cewa ina son sa. Ya ɗaga ni sama, ya mayar da ni ya dire. Ka samu sauƙi? Ya yi murmushin da ya sa na ji sabuwar kunyarsa ta diran min, sannan ya ɗaga kai alamar cewa eh, wanda jin ɗaga kan kawai na yi saboda ni tuni na mayar da kaina kusa da shi na kwanta. Lallai yanzu zuciyata da gangar jikina sun amince mini da ina son Yarima, su ma kansu son Yarima Faisal ya cika su dama. Ne sauri na ɗanyi alamar zan tashi, sai ya riƙe ni ta baya. Na juyo da sauri har da ‘yar ƙarata da ido da kai ya tambaye ni ina zan je. Na sunkuyar da kaina ina murmushin da yake fita tare da ‘yan ragowar hawayen da ke cikin idanuwana. Magani zan ɗauko maka, likita ne ya ce da ni idan ka tashi in baka. Da kai ya nuna min cewa in je in ɗauko. Ina murmushin mamaki na cikin zuciya kenan bai fito fili ba, saboda mamakin yadda Yarima ya ƙware da maganar kai. Ko da yake babu mamaki idan na yi la'akari da farkon haɗuwarmu da shi yadda ya yi wa dogarawansa magana da gilashin idanuwansa. Bayan na kama shi ya tashi zaune ne, na taimaka masa na jingina shi a jikin gado wanda na sa filo ta bayansa, sannan na zauna kusa da shi na miƙa masa maganin da ruwa a kofi. Maganin ƙwaya ɗaya ne ɗan ƙarami, sannan na ƙara janyo kujerar na ɗan ɗora faranti da kofin maganin na ajiye kofin, sannan na miƙa masa kofin ruwan da madara ya shanye. Saboda magariba ta kawo jiki, ina yin la'akari ne kamar a ce ƙarfe 6 na Najeriya kenan. Wannan ya sa na ce masa ya yi ƙoƙarin shiga banɗaki domin watsa ruwa ko don ya ji ƙarfin jikinsa sosai. Bai yi min gardama ba, ya miƙe abinka da namiji, sai na ga baya ko irin ɗan tangaɗin nan na marar lafiya. Ina zaune ni kuwa na rabka tagumi a gefen gado ina jiran ya fito, wanda tuni na tafi duniyar tunanina. Na da Yarima ya mutu, to yaya zan yi? Ba don komai ba, sai don yadda zuciyata ta fara samun nutsuwa wajen son zama da shi a matsayin mijin aure.
Wai dan shirme sai na ji hawaye suna taho min. Na samu na rufe idanuwana, su kuwa suka ci gaba da gangarowa. Ban ji fitowarsa ba saboda idanuwana a rufe suke, kuma linzamin tunanina ya riga ya canza salo, ya koma tunanin abubuwan son da Yarima ya nuna min a fili. Na tuna ranar da ya shigo ɗakina na karɓe sa a matsayin mijin aure. Jin an ɗan taɓa ƙafana shi yasa na dawo daga duniyar tunanin da na tafi. Na buɗe idanuwana sai na ga Yarima tsaye a kaina. Ne saurin kwantar da kaina a ƙafafuwana ina cewa, "Kai Yarima." Cikin kunnena na je yana cewa, "Ke Yasmin." Na ɗaga ɗan yatsa na nuna shi da cewa, "Meye kuwa?" Ina jin sai ya zauna dab da ni. Tabbas na ji sunkuyowarsa daidai da kunnena saboda jin hucin numfashinsa. A madadin ya yi magana, alamar yana so ya takale ni, na tashi da saurina na shige banɗaki saboda na san nan ne kaɗai idan na shiga na tsira da tsokanar Yarima. Shi ma sai idan na kulle saboda ƙaton falo ne da ɗaki ɗaya kawai su ne ɗakunan hotel ɗin. Na kulle ƙofar amma sai na ji na jingina da ita tare da sulalewa a ƙasa na zauna. Sai kawai na ji ina jin kunya ni kaɗai a banɗaki. Na ƙudindine kaina cikin ƙafafuwana na dinga murmushin da zan iya kiran shi da na daɗi, wai don tsananin shirme irin nawa. Da na ɗaga fuskata sai in mayar in sunkuyar, wai kunya nake ji. Sai da na kwashi wajen mintuna 13 a haka, sannan ne sauri na miƙe tsaye saboda tunanin da na ji ya faɗo min a take. Shi ne sallah, na san bai fi sauran mintuna a kira sallah ba, ko kuwa in ce lokacin sallah ya yi. Tun da garin babu musulmai da yawa, balle mu samu kunnuwanmu da jin kiran sallah. Na tashi a gaban ƙaton madubinsu na banɗaki, na kalli kaina ne murmushi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, na gode wa Allah, sannan na shiga ne wanka na yadda ya kamata. Cikin ɗan gaggawa na gama wanka na, gudun kada Yarima ya jira ni da yawa saboda na san shi mutum ne mai son jam'i. Ina fitowa shi kuma yana sallame sallah. A cikin zuciyata na ce har ya ƙagara. Na ɗauki kaya na riga da wando wanda ruwan baƙi ne, rigar kuwa mai dogon hannu ce ruwan madara, sannan rigar bata wuce iya gwiwa ba. Na fito na zauna a gaban madubi ne gaggawan shafa mai, na sa man leɓe, sai kuwa turaren da na feshe jikina, alkyabbata na zira domin gabatar da sallah. Ina isa wajen da na keɓe mana domin sallah, na ga Yarima ya miƙe, sannan sai na ji ya ce min bismillah. Sai a wannan lokacin ne tunani ya faɗo min cewa nafila ce Yarima ya yi. Irin waɗannan halayya ta san addininsa yana bani mamaki saboda ban taɓa tunanin yana ma sallah ba, ballantana ya iya riƙe addininsa da hannu bibbiyu. Balle da na je gidan yari na ga irin yadda yake baiwa jama'a wahala, ga mulki har na fitar hankali. Bayan mun gama ne na ji ya ɗaga hannu sama yana jero sunayen Allah gaba ɗayansu. Daga nan kuwa na ji ya faɗa ga addu'ar Allahumma izzal Islam wal muslimin har ta. Sannan ya rufe da wata addu'a wacce tun ina yarinya na ji ana yi mana ita. Abin da ya bani mamaki kuma sai na ji ya rufe da ɗayar ma wacce zance kowa tun yana yaro ma ya iya ta. Wato rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da is hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. A take na tuna da malamin islamiyyar mu da yake yi mana, ana son duk sallah a dinga karanta ta, falalarta kuwa Allah kaɗai ya san yawansa, sai dai yawan yinta na kawo arziki duniya da lahira. Hankalina ya ƙara natsuwa a kan Yarima na ganin yadda yake kulawa da addininsa. Muna kammalawa ya miƙe ya gabatar mana da sallar isha'i. Ni dai gaskiya na yi mamaki matuƙa akan yadda na ga Yarima na tafiyar da rayuwarsa. In na yi la'akari da yadda yake a baya, mutumin da ko motsi ma baya iya yi sai dai a yi masa. Bayan kammala addu'ar mu ne na ga ya tashi ya buɗe akwatinsa, ni kuwa sai bin shi kawai nake da kallon mamaki. Wasu kaya na ga ya ɗauko da alama dai na mata ne. Ya zauna saman gado sannan na ji ya kira ni. Na tashi na je inda yake, ni ma na zauna a kusa da shi. Waɗannan kayan nake so ki saka mini yanzun nan. Za mu fita mu ci abinci ne a can. Riga ce doguwa har jan ƙasa take yi, amma sai ɗan siririn hannunta. Shi kuwa ‘yar samanta mai dogon hannu ne har izuwa wuyan hannunta. Dole ta sa na tattare su, na matse su a tsakiyar ƙafafuwana, Gudun kada su ja min ƙasa. A cikin banɗaki na isa gaban madubin banɗakin, na taje gashin kaina, na ɗaure shi da ɗayan mayafin da na gani maƙale a jikin kayan. Ya murmushi ganin na yi masa kyau. Abinka da kalar da nake so, wato mai ruwan maroon, amma ɗan mayafin baƙi ne. Sai kuwa dogayen hannuwan rigar, amma ragowar jikinsu kuwa duk maroon colour ne. Na fito ina murmushi, sannan na yi saurin sakin rigar, sai na ga a take ta saman tsakanina da ɗan leɓatinta zai kai taku 2. Ta cikin ce kawai ke kwance a daidai ƙafafuwana. Na isa bakin madubi na zauna domin gyara fuskata. Na gyare ta da wata irin hoda da take fitowa da ainihin kalar fatar jikin mutum. Jan bakinsu kuwa kalar kayan ne na saka, wato maroon colour. Na ƙarasa gyaran gashin saman idona, gashin ya yi tsaye abin gwanin ban sha'awa. Girata kuwa sai da na goga mata ƙarin baƙin jagira domin ta ƙara fitowa. Na ɗauki turare zan fesa kenan sai na ji ya riƙe hannuna. Har na ɗan ji tsoro saboda ban ga isowarsa ba. Na ɗan firgita tsoron da na yi, sai ma na ga kamar ta burge shi. Ya kamo hannuna ya miƙar da ni tsaye, sai na ga yana murmushi. Kunya ta sani sunkuyar da kaina. Ya lallaɓo da hannunsa ya riƙe nawa, yana cewa, "You are beautiful. Gaskiya Yasmin, kina da kyau, kuma kin cancanci ki zama matar Yarima. Yasmin, ya za in samu kamar ki in yi sakaci in rabu da ke? Ai ya zamo dole in ajiye mulki na in zama bawa a gare ki, saboda in samu in mallake ki da zuciyarki su zamo sun haɗu da nawa zuciyar." Ido na a nashi, amma sai na ji kamar idanuwansa sun fi ƙarfin nawa idanuwan, saboda wasu kunamun haske da suka fito daga cikinsa suka shiga nawa idanuwan. Wannan ya sa na yi fari da idanuwa na tare da rufe su, wanda ɗan guntun murmushin da na yi ya lotsar da gefen kumatuna, abin da na san yana ƙara fito min da kyawuna a fili. Jin yadda ya ƙara taku ya matso kusa da ni, ya sa na silale na zauna a saman teburin kwalliyar gaban madubin. Ya sunkuyo saman kaina yana cewa, "Ki yi haƙuri fa, ina baki kunya ko? To tashi, na daina." Ya kamo ni ya miƙar da ni tsaye, sannan ya fesa min turaren da ke hannunsa. "Komai ya yi, sai dai abu ɗaya da kika manta da shi." Na ɗan yi dube-dube na, na ga jikina babu abin da na rasa. Na tambaye shi, amma irin tambayar nan da ido. Ya warware ɗan mayafin da na ɗaure gashin kaina, ya lulluɓa min shi. Lulluɓin nan irin na 'yan gayun boko shine a nannaɗe kai kawai a saki leɓe ɗaya a baya, ɗaya kuwa a gaba, wanda ya ƙara bazar da gashin kaina, sannan ya zagaya ya fito da gashin ya kwantar min ta baya. "Tsaya, ina zuwa." Har da ɗan gudun saurinsa ya isa ga akwati ya buɗe, sai ga wani ɗan akwati ya fito da shi, ya iso ya ɗora a saman madubi, sannan ya buɗe, sai ga sarƙa da ‘yan kunne da zobe da agogo, duk shi ya saka min su. Ni kuwa ina tsaye ina kallon ikon Allah. "Kin san dalilin gyara miki mayafi?" Na girgiza masa kai. "Saboda yanzu ke cikakkiyar matar aure ce." Ne masa murmushi. "To an gama, sai in ce miki yau zan yi miki wani abun mamaki, amma sai mun sauka ƙasa, sannan zan ɗaure miki idanuwarki da wannan ɗan hankicin. Sai mun isa." "Gaya min tun anan." "A'a, sai kin gani da idanuwanki." Riƙe yake da hannuwana muna tafiya har sai da muka iso ƙafar bene, sannan ya riƙe hannayena wai kada in faɗi, balle wani irin takalmi mai tsini ya sa ni sakawa. Ni dai na san mun daɗe muna sauka a ƙafar benen nan, don na ji ya ce in tsaya ya dawo. Ne tsaye tare da riƙe katakon da ke kare mai tafiya. Ɗan tsayin mintuna 2 sai gashi ya dawo, ya kama ni ina ji na muka ci gaba da tafiya. Ƙafata ta gane an zo irin ɗan filin nan na tsakiyar wani hawa da wani, sai na ji ya tsayar da ni ya zagayo ta bayana, sai na ji yana cewa, "Zan kwance miki, amma kada ki buɗe ido sai na ce ki buɗe." Sai da ya samu minti 1 da kwance min, sannan na ji ya ce, "Buɗe idanuwanki." Ina buɗewa sai na ga wasu abubuwa masu ƙyalli sun zubo da yawa waɗanda suka hana ni kallon abin da ke gabana. Cikin mamakin da nake yi ne sai na ji tafi ya cika mini kunnuwa tare da waƙan nan na "Happy birthday to you, happy birthday to you Yasmin, happy birthday to you." Can sai na ga kamar an yi sama da wani farin yanki, sai kawai na ga hall, wato ɗakin taro cike da mutane.
Sun saka kek ɗin murna a gaba, wato na happy birthday. Na juyo na kalli Yarima irin kallon murna da mamakin nan. Sai na ce masa, "Na gode," amma a kunyace. "Kin fi ƙarfin haka a gare ni, Yasmin." Sannan muka jero muka sauko ana ta tafin waƙar da suke yi tun farkon shigowa na. Kai tsaye wajen dogon kek mai hawa wajen shida muka tsaya a gabansa. Sannan na ji wajen ya yi shiru gaba ɗaya. Can daga sama na ji ana cewa addu'an Musulunci, sai na ji an karanta Fatiya, can kuma sai na ji an ce addu'an Kirista, sai na ji suna yin addu'arsu da harshen Turanci, duk da ita ma karatun Fatiyan da harshen Turanci ne aka karanta ta. Ana shafawa ɗakin taron ya ɗauki ɗan ihun waƙar yanka kek ɗin murna, amma ta waƙar kiɗan Bature. Sannan aka zo aka zagaye mu, wani Bature ya tsaya a gefenmu, sai na ji yana cewa wannan ɗan sarki ne a Najeriya, wannan kuma matarsa ce. Haka na ji ya faɗa da harshen Turanci. Sai ya ɗauki wuƙa ya bai wa Yarima, sannan na ji ya ce, "Prince Faisal Jafar from Nigeria zai yanka kek ya bai wa matarsa." Ya faɗa da harshen Turanci, sai ya fara ƙirƙirga. Bayan Faisal ya saita wuƙar a jikin kek ɗin sai ya ce, "Ɗaya, biyu, uku." Yana faɗar muka fara hure wutan kendir ɗin da suke cin wuta a saman kek ɗin nan har izuwa biyu. Yana cewa uku, Yarima na kamo hannuna muka datsa kek ɗin nan, waje ya ɗauki tafi. Sannan Yarima ya yanko ya sa min a baki. A kunyace na gutsira ni ma na yanko na saka masa a nasa bakin, sai ɗan tafi da ihu ya tashi, shi ko Yarima har da saurin riƙe min hannu. Kai, rayuwar Turawa na bani sha'awa, amma iyakacinta kenan a sha'awar, tunda babu addini a tare da su. Daga nan sai na ji kiɗa ya canza. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ga kowa na kama matarsa ko in ce budurwansa suna taka rawar kiɗan a hankali. Yarima ya miƙo min hannu, ni dai sam ban iya ba, na girgiza kaina. A'a, taho, na ɗan maƙale ya janyo ni. Kalli ƙafafuwansu, ya raɗa min a kunnena, na tsaya na kalla. Ke ma hakan za ki dinga yi, kin ji? Ni dai na san kunya zan bashi, sai na ce kunya nake ji. Ya dinga sani dole, ni kuwa na ƙiya. Ƙarshe wata baturiya ce ta miƙo masa hannu, sai ya sake ni ya kama ta suka ci gaba da rawarsu. Ni kuwa ina tsaye ina kallon su. Ganin ta kwanta a kafaɗarsa ya sa na ji wani ɗan abu ya dakar min zuciya. Wai a take sai na ji zuciyata tana karanto min wai irin 'yan matan da yake tare da su ne a ƙasan nan. Nan take na ji raina ya ɓaci, idona kuwa ya kasa ɗaukewa daga gare su. Can na ga ya ɗago yana ɗan wagen nema na, sai kawai ya ga na harare shi na juya. Sai na ji na rasa inda zan nufa, ina tunanin in tafi ɗaki, sai kawai na ji ya riƙe hannuna ta baya, ya kwantar da kaina jikin kafaɗarsa, sai na ji ya ci gaba da rawa da ni, tamkar dama rawan nake yi. Ki yi haƙuri fa, kin san su al'adarsu ce, kai kuma addininka ne? Kai? To fa, ki yi haƙuri, na yi kuskure babba, ƙatoto. Sai kawai muka ji kiɗa ya tsaya, wajen ya ɗan ɗauki tafi. To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji irin wainar da ake toyawa a ƙasar da suka tafi honeymoon. Ku biyo mu a shiri na gaba, za a dawo cikin daɗi ko kuwa? A madadin marubuciyar wannan littafi Maryam Kabir Mashi, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Maryam Husaini Baba ce mai kula da wannan shiri. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.